Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika. Wanda babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, in dai kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan domin ka ji abin da ƙasar Amerika ta aikata wa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu.
Amerikawa sun hito sun yi magana cewa aide kin da suke ba Mali wajen 14 millions de dollars, suka ce sun tsaye da wannan abu. Kayan yawan nan, minister affaires étrangères na Mali, Abdoulaye Diop, ya hito ba su amsa cewa dama su tun dama sun ce ai gaba da ruwa, wannan aide kin su ba su son shi. To aide kin kun san inda aka juya shi? Sai aka dawo aka juya aide kin aka ba 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda su aka ba wannan aide kin. Don haka tun kuma wagga magana da kuke gai tsohin magana ce, ba wai magana yanzu ba ce, an daɗe ana yin wannan. ONG ONG din da kuke ji, a laɓe ga busuru, a laɓe ga karsana, an ce a laɓe barewa. Haka suke muma, sai a zo da suna an ba ƙasashen mu taimako, kuma an amsa taimakon an ba ONG, ONG sun kewaya su kuma sun ba 'yan ta'adda. To kun ji yanda ake muna tun dama, kun ji yadda ake muna. Don haka ku tabbatar da cewa wallahi tallahi mutum komai ka kai na akanka, ba wani bai iya yayi ya taimaka maka. Ƙasashen ganabar suka ce za su ɗauka kansu, wallahi idan suka yi haka sun yi babbar dubara, dan wallahi Turawa ba za su taɓa son mu ba yadda muke son kuɗin. Tanja ya taɓa gaya muna, ya ce wanda ga sai wanda sai da ma kaka saboda dala, shi ya zakwa ce zai ba kuɗi. Wanda ya kame kakan kai je sai suwa saboda kuɗi, bai ca zai ba kuɗi. Wallahi sun yi mu son kuɗin nan, Turawa sun yi mu son kuɗin nan da muka ci mu ba su. Da haka abin da nake gaya muku wannan, ku bari mu abin da muka faɗi, mu shugabannin mu goyon baya 100%. Wallahi su ne ke son mu, su ne masoyan mu. Yanzu da aka yi haka nan, abin da za ni gaya muku magana ta biyu, kun ga kamar yadda kuka ji kuma muna gayin cewa ko da yaushe akwai Faransawa su ne ke financer kin terrorist. Mutane na garrama. Yanzu kowa ya ji labarin cewa shekaran jiya an ce an kama Abdullahi Mohamed Salah a Libi. To yanzu ana nan négociation en cours, Faransa ta shiga cikin wannan négociation, ita annan tana négocier da Libi a sake shi, ta ce yaron ta ne wanda bai da komi sai ta'addanci, ya samu mutane ya kashe, ya kai ma dukiyar mutane farmaki. Yanzu shi ne wannan yaron Faransa ne wa yaron Faransa ne. Don haka ku yarda da cewa yadda kuka ji shugaban na gai, wallahi tallahi Turawa su ne ke financer kin 'yan ta'adda, su ne annan suna financer kin 'yan ta'adda. Don haka kamar yadda muke gai ko da yaushe, za mu kira kuma ga 'yan takasi da transporteur dukan na Nijar gaba ɗaya. Wallahi tallahi in kun ka ba da goyon baya 100%, kuna daga cikin ɗai daga 'yan ƙasa mayya waɗanda za su ba da ƙoƙarinsu a cikin wannan tsarin na tsarin ƙasa, na tsaron ƙasa. Saboda ku ke ta yawo, ku ke shigo ƙasa da kowane 'yar ku hita da dare, ku shigo da dare, ku tai da rana, ba irkin da ba ku shigo a cikin ƙasa. Surtout taximan, babu irkin da ba ku yawo. Kun san kuna ɗauko na ƙwarai, kuna ɗauko duk wanda kaga ka ɗauko, ka ga baka yarda da comportement ke shi ba, to kai ƙoƙari kai signalisation ga ikon ƙasar ka. Wallahi babban taimako na kai haka nan. Shekaran jiya mun ji labari, ban shaida ba, kamar yadda labarin ya zo min zan baku shi. Magana ke kawo magana, aka ce akwai wani mai 19 da ya ɗauko wasu 'yan ta'adda daga frontière kin Benin zakkuwa Niger. Yanzu da yanzu tun daga can da ya ɗauko su, duk inda poste take ta iko bai biyo wurin ta ba. Duk inda ya kawo wajen poste ya invite kinta, ya samu ya sa hanyoyi ya kukusa, sai da kawo su bai biyo ko poste guda ba. Mata, akwai wasu mata da ya ɗauko cikin wajen, wasu mata da ya ɗauko cikin motar su, an ɗauko su transporteur ne, su an ɗauko su kaman passager ne. To waɗannan mutum shida su suka yi mai jinga jikka 120 duk mutum guda da frontière ɗin bai zakkuwa da su. Shin wani irin mutane na? Mutum guda duk an ɗauko shi akan jikka 120, mutum shida ya ɗauko jikka 700 sun ka bashi. Da ya zo, sai da ya zo matan na an ka ɗauko su cikin motar su passager ne, su ne suka mamakin wannan abun. Abun bai kwanta mata ga kai ba. Mata an tsaya cikin wata tasha, ban faɗin sunan tashar, an tsaya cikin wata tasha kamar yadda labarin ya zo mana, aka tsaya cikin wata tasha. Nan cikin tashar da aka tsaya nan ne wannan tashar suka sai macen da aka ɗauko passager su suka kira 'yan taksi.
Ɗan takasi da ɗauke su, sai suka ce mai, kai ɗan takasin, kai mu sun ga wata action wanda ba su yarda da ita ba. Suka kwatanta ba ɗan takasi yadda aka ɗan takasi wanda ya zaga jiki ne dawowa ɗaya yayi ya bai masu motar nan a hankali a hankali da aka je da matan nan, sai cikin tashar nan da aka sabke su. Wanda an tsaya cikin tashar nan an sabke, ko da aka jima sai ga motoci biyu mayya baƙin madibi, kat kat biyu ko uku na aka ce masu baƙin madibi su zo cikin tashar. Da suka zo sai ɗan takasin ya kare iko iko, suka zaka aka isko su, aka kame su duka. To kaga wannan magana, tun da ni ji na yi ina ba da magana ne saboda su ma su ƙara ba da nasu ƙoƙari, ban da shaida a magana, amma saboda su ƙara nasu ba da ƙoƙari ne. In wannan magana ta zan gaskiya, kaga wannan ɗan takasin shi ba ƙaramin ceto ne yayi ba. Wannan ɗan takasin ya ceci ƙasa ta kuma yayi ma ƙasa ta aiki matsayin shi na ɗan ƙasa. Da haka muke kira ga dukkan wanda ya san ɗan ƙasa ne, duk abin da ka ga baka yarda da shi ba, wallahi ka yi ƙoƙari ka shaida ba shugabanni, shine mahita gare mu kawai. Da haka abin da za mu gaya muku, wallahi tallahi ƙasarmu ita ce a ƙasarmu. Duk wani wanda ya ce muku wai zai gyara mana ƙasa idan ba mu ba ne, ƙarya yake yi. Yan uwa, ai partager bidiyo, ai like, hakan yana sa duk bidiyo muka zo za ka yi saurin ganin shi. Wannan bidiyon da kuke gani a sama ya kamata ya zama ma dukkan ɗan Nijar darasi, ya zama darasi ga dukkan ɗan Nijar. Wanda bai saurari wannan bidiyo bai ƙoƙari ya saurari wannan bidiyon da Allah har ƙarshe ne. Abin da nake so in gaya muku shine na cewa hakan da gwamnatoci, hukumomi ke yi, hakan shine muke buƙata. Idan ana haka, ɗan ƙasa zai sanin shi ɗan ƙasa na, zai sanin yana cewa yana cikin riƙe na ake da shi, ba wai shi ke da authorization duk abin da ya ga dama a duniya yana da izinin yayi ba. Ya sani cewa ko kana da hurumin ka faɗi abin da ka ga dama, amma ka san cewa kana ƙarƙashin doka. Wannan hakan gana muke kira kullum ga gwamnatin Nijar a rinka tsaurara doka wani waje wajen waɗanda ba su nuna soyayya ƙasa ba. Ita soyayya ƙasa dole ce, kada ka so cani, amma soyayyar ƙasa dole kana ka so ƙasar ka. Da haka idan baka so cani ba, wannan can tsakanin ka na an ka zage shugaban ƙasa, amma da kan hito kace zaka cin mu zarafin ƙasar mu, zaka cin mutuncin ƙasar mu, to wallahi za mu hitowa mu kahe ka, mu gaya ma wadda ba ta daɗi. Idan akwai mutanen da za su iya ɗaukan mataki akan kwalaji, za mu sa su ɗauki mataki kanka, saboda ƙasa mu ba mu daidaita ƙasa da kowa. Mun san ƙasa ba warin kowa bace, mun san ƙasa ita ce gaban komi. In ba ka da ƙasa, ba ka da komi. Duk inda kake, in ka tara miliyoyi wani ƙasa, kai dai ɗan étranger ake ci maka. Dole sai an kira ka da sunan nan, an ƙara ma bisa sunan ka étranger. Kenan ƙasa ita ce wani abu. Da haka mu so ƙasar mu, yan uwa. Wannan bidiyon da ya kamata a ce duka ɗan Nijar wannan ya zama mana darasi. Wannan bawan Allah kai da kuka ji aka faɗi nan haka ne. An ce ya zo, kai da ka zuwa ka shiga cikin ƙasa, baka shiga ka tayar ga abin da a cikin ƙasa ba, ba ga an reality da ƙasa tun da bakin iyaka ka fara cewa Allah ya tsine mu wannan bakin mulki, ba ku yahi ba. To yanzu can in ka ji aka yahi. Da haka yan uwa, mu tsaya mu ma kanmu adalci. Kai bakin iyaka da kake ka fara kiran Allah, baka isa ba, baka yahi ba. Da haka yan uwa, abin da za mu gaya muku wannan shine haka na damu muka faɗin hukumomi su doka. Hakan gana muke faɗi su doka. Wanda ya zo ce sojoji ba su kaza ba su kaza, wannan tsakanin ku da shi, ku kama ku sa mai tiri ku tai da shi daji, shiga abin da sojoji kai daji. Amma in kun ce kun shari'a da santima ba ta yi. Wanda ya zo yana sojoji ba su aikin komi, ba su aikin komi, tsakanin ku na da shi, bai kai mu zage shi ba, ku kama shi ku sa mai tini ku tai da shi daji, kamar yadda Ibrahim Traore kai ma yan Burkina, wanda ya nuna ba ya komi, shi kai shiga abin da ake yi. Wanda ya zagi ƙasa, shi kuma ga hanyar da za a sa shi, shi san cewa yana ƙarshen doka. Da haka wannan ina tsammanin cewa zai zama darasi ga sauran 'yan Nijar da wanda ke ƙasashe makwabtan Nijar suna cin zarafin Nijar, suna ci zage-zage shugabanni. Ina tsammanin wannan zai zama masu darasi. Allah ya
To mai sauraro, kamar yadda aka saurari waɗannan rahotanni, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da wannan lamari? Haka zalika, wacce shawara za ka bayar a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar akan abin da ƙasar Amurka ɗin ta yi wa ƙasar jamhuriyar Nijar a yanzu haka, wanda kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa akan haka? Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.